Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa China na ci gaba da wani sabon shirinta na ƙarfafa tsaron sojin ƙasar, inda a halin yanzu take gina babban birnin soji mai tazarar kilomita 30 daga kudu maso yammacin Beijing. Wannan katafaren sansani, wanda ake kira cibiyar ma'aikatar tsaron Beijing, ya zama wani sabon abin lura a fannin tsare-tsaren soji na ƙasar. Rahotanni sun tabbatar da cewa an riga an fara aikin gine-ginen, kuma kamar yadda aka saba ganin manya-manyan ayyukan China, wannan sansanin yana da girma matuƙa sosai. Ƙwararru na ganin wannan yunƙuri a matsayin wani ɓangare na shirin ƙasar na ƙarfafa ƙarfin soji da kare muradunta na tsaro a yankin. Tuni dai masana harkokin tsaro ke bibiyar wannan ci gaba domin gano irin rawar da sansanin zai taka a manufofin sojin China a nan gaba. Wannan shi ne labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wani kanin labaran. A Afirka kuma za ku ji cewa rikicin tsaro a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na ƙara ƙamari, yayin da 'yan tawayen M23 waɗanda ake zargi na samun goyon bayan Rwanda suka bayyana aniyarsu na ci gaba da kutsawa cikin ƙasar har zuwa babban birnin ƙasar Kinshasa, bayan da suka samu gagarumin ci gaba a gabashin Congo, yankin da ke da tarin arzikin ma'adanai. Ƙungiyar ta M23 ta ce za ta ci gaba da riƙe birnin Goma, wanda shine mafi girma a gabashin ƙasar. A cewar su, mataki na gaba shine yin tattaki zuwa Kinshasa, lamarin da ke ƙara tayar da hankulan gwamnati da sauran ƙasashen duniya. Tun farko dai gwamnatin ƙasar Congo na yin zargin cewa Rwanda na baiwa M23 goyon baya, zargin da Kigali ke musantawa. A halin yanzu hukumomin Congo na ƙoƙarin daƙile ci gaban 'yan tawayen tare da neman haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa don kawo ƙarshen rikicin da ke barazana ga zaman lafiyar yankin. A ƙasar Sweden za ku ji cewa wani ɗan Iraki da ya yi fice wajen ƙona Alƙur'ani mai tsarki mai suna Salwan Momika an harbe shi har lahira a ƙasar Sweden. Kafofin yaɗa labarai na Sweden sun rawaito cewa an kashe shi a harin da aka haska kai tsaye a shafin sada zumunta na TikTok. Rahotanni sun bayyana cewa kisan ya faru ne sa'o'i kaɗan kafin wata kotu ta yanke hukunci kan yadda Momika ke nuna ƙyamar musulunci, wanda hakan na haddasa cece-kuce a faɗin duniya. Har yanzu hukumomin Sweden ba su fitar da cikakken bayani kan lamarin ba, amma ana ci gaba da bincike kan wadda ake zargi da kai harin. Wannan kisan na ƙara dagula batun 'yancin faɗin albarkacin baki da kariyar addini, musamman a Turai. To bari mu fara sharshin labaranmu da ƙasar China, wacce ke ɗaukar ɗamarar yin yaƙi. Tana gina birni sukutun mai tazarar kilomita 30 a kudu maso yammacin birnin Beijing. Wannan sabon katafaren sansanin soji yana tafe, kuma suna kiransa cibiyar ma'aikatar tsaron Beijing. An riga an fara aikin gine-gine, kuma kamar yawancin abubuwan China girmansa ya kai girma. Katafaren wuri ne wanda girmansa ya kai eka 1,500, wanda ya fi Pentagon girma sau 10. Kamar yadda kuka sani, Pentagon ita ce hedikwatar ma'aikatar tsaro ta Amurka, ita ce ma'aikatar tsaron Amurka da babu irinta a duniya. Wasu sun yi ikirarin cewa Pentagon ta fi filayen wasan ƙwallon ƙafa na Amurka girma sau 100, kuma gashi cibiyar tsaron Beijing zai ninka hakan sau 10, don haka idan kun yi tunanin girmansa kun san ya cika girma. An ƙayata wannan waje don ya zama cibiyar ba da umarnin soji mafi girma a duniya, kuma za ta kasance ne a ƙarƙashin ƙasa cike da manya-manyan mafakar soji masu ƙarfi da kuma zurfi. Ana amfani da siminti da aka ƙara masa ƙarfi sosai wajen ginin. Sun ce zai zama wuri mai cikakken tsaro wanda zai iya tsira daga harin nukiliya. Ƙasar China na tabbatar da cewa wajen ya tsira daga har-haren nukiliya da kuma manyan makamai na Amurka.
Makamai kamar shahararren bam ɗin nan mai tartsatsi. Don haka wannan cibiyar za ta samar da duk wani abu da rundunar sojin ƙasar Sin tare da babban kwamandan ta Xi Jinping za su buƙata. A zahiri za su iya gudanar da yaƙi daga cibiyar, kuma masu sa ido sun yarda da wannan kiyasi. Sun ce wannan katafaren gini zai zama cibiyar bayar da umarni a lokacin yaƙi, yana iya maye gurbin haɗaɗɗun tsaunukan Western Hills da ake da su a ƙasar. Wani wurin tsaron ƙasar China ne a zamanin yaƙin cacar baki wanda shine hedikwata a lokacin yaƙin ƙasar China, wanda shi ma yana kusa da birnin Beijing. Amma me yasa China ke son babban katafaren cibiyar tsaro a yanzu? Domin tana so a ganta a matsayin mafi ƙarfin soji a duniya. Tana son samar da ofishin da ya dace da wannan kwatancen. An fara gina shi a bara. Rahotanni sun ce akwai manya-manyan na'urorin ɗaga kaya guda 100 da ke aiki a wurin. Na'urorin ɗaga kaya guda 100. Akwai alamun gargaɗi a nan. Ba a yarda a ɗauko hoton wurin ba, kuma ba za a iya tashin jiragai marasa matuƙa ta kusa da wajen ba. An daƙile shige da fice a yankin gaba ɗaya. An sanya wuraren bincike don taƙaita zirga-zirgar mutane. Wannan yanki ne da a da mutane ke yin bulaguro ta hanyar, amma yanzu an rufe waɗannan hanyoyi. Ƙasar Sin ta yi ta ƙoƙarin ɓoye wannan aikin, amma yanzu abin ya mamaye kafafen yaɗa labarai. Ko da shike wannan bai kamata ya zama abin mamaki ba, domin yayin da ake yin ginin da ya fi Pentagon girma sau 10, daga ƙarshe dole ne wani ya gano hakan. Wannan ginin, girmansa, ma'auninsa da bunƙasarsa ya bayyana mana burin ƙasar Sin a ɓangaren soji. Beijing na son ƙalubalantar ƙarfin sojin Amurka. Ƙasar Sin ta riga ta zama ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan soji a duniya, tare da mafi yawan ma'aikatan soji masu aiki. Jimillar sojojin 'yantar da jama'a na ƙasar, waɗanda ake kira da People Liberation Army wato PLA a Turance, yana da sojoji miliyan 2 masu aiki. Hakanan suke ba da umarnin manyan sojojin ruwa mafi girma a duniya. Hallau ƙasar Sin na rufe giɓin da take da shi a sararin samaniya ta hanyar samar da sabbin jiragen yaƙi na zamani. Haka kuma ta faɗaɗa makaman nukiliyarta. Beijing na ƙara gina manyan makaman nukiliya. Amurka na kallon wannan a matsayin barazana mai girma a gare ta. An yi hasashen cewa ƙasar Sin za ta samar da bama-baman nukiliya 1,500 nan da zuwa shekarar 2035, adadin da ya yi daidai da na Amurka, kuma wannan sabon wurin da ta samar wani ɓangare ne na bunƙasa ƙarfin sojinta. Ana iya tsara ayyukan soji daga wajen, wanda a ciki akwai rassa daban-daban na dakarun PLA da kuma cibiyar bayar da umarnin soji. Abu mafi muhimmanci, idan aka kai wa ƙasar harin nukiliya, wannan wurin zai kare jagorancin ƙasar Sin. Zuwa yanzu ba mu da masaniya game da tsarin da suke da shi a ƙasa a cikin wannan katafaren gini. Kawai dai abin da muka sani, yana da girma sosai wanda ya isa ya kare dukkan tsarin tsaron ƙasar Sin. Kuma China, wacce kishiya ce ga Amurka, ke jagorantar wannan babban aiki. Sai dai kuma bai kamata Indiya ta yi watsi da wannan ba. Ba za ta iya yin watsi da saurin ci gaban sojin ƙasar Sin ba kamar yadda take wa na Amurka. Ƙalubalen sojin Indiya ya fi kusanci da China, domin Indiya tana da iyaka da China, iyakar da ake takaddama a kai wacce sojoji suka yi artabu a kai kusan shekaru 5 da suka gabata. Dole ne Indiya ta lura da bunƙasar mutanen China da kuma yadda suke tsara bunƙasar ƙarfin sojinsu. Wataƙila kasafin kuɗin gobe zai magance wannan buƙata ta cikin gaggawa. To yanzu kuma babban abin da muka fi mayar da hankali a Afirka shine halin yaƙi da ake ciki a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Yanzu haka dai 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda sun sha alwashin yin tattaki zuwa Kinshasa, babban birnin ƙasar, bayan samun ci gaba a gabashin ƙasar da ke da tarin arzikin ma'adanai. Ƙungiyar ta M23 ta ce za ta ci gaba da zama a birnin Goma da ta ƙwace, wanda birni ne mafi girma a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, kuma za su ci gaba da tattaki zuwa Kinshasa.
Muna nan a Goma domin mu zauna a matsayin masu tsaro kuma masu kare jama'a daga barazana. Sannan za mu ci gaba da tattakin 'yanci har zuwa Kinshasa.
Ya zuwa yanzu 'yan tawayen M23 sun kame manya-manyan yankuna a gabashin ƙasar da ke da arzikin ma'adanai. Sun riga sun ƙwace iko da Goma, babban birnin lardin Kivu ta Arewa, kuma suna da tazarar kilomita 80 ne kacal daga Bukavu, wanda shine babban birnin lardin Kivu ta Kudu. Babban birnin ƙasar Kinshasa yana tsakiyar ƙasar ne. A babban birnin Kivu ta Kudu da kuma Bukavu akwai ɗaruruwan mutane waɗanda suka haɗa da tsaffin soji da matasa 'yan Congo ke gudanar da wani shiri na tunkarar 'yan tawayen M23 da ke gabatowa.
Ba mu da lokacin yin kuka saboda sun kashe 'yan uwanmu, iyayenmu mata, za mu rama musu. Sun zubar da jininmu da manyan makamai da adduna. Idan har haka suke son yin yaƙi, to Allah ya gafarta mana, amma za mu yi yaƙi da irin wannan hanyar tasu don kare kanmu.
Rikicin da ake fama da shi a Congo yana ci gaba da ɗaukar hankali a duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ma ya maganta a kansa kuma ya kira shi da babbar matsala.
Question about Rwanda, and it is a very
Akwai tambayoyi game da Rwanda kuma matsala ce mai tsanani. Na yarda, amma ina ganin bai dace ba a yanzu a yi magana a kanta. A halin da ake ciki a yanzu haka, an samu ƙarin ƙasashe a yankin da ke shiga cikin rikicin. Haka zalika kuma ana takun saƙa tsakanin ƙasar Rwanda da Afirka ta Kudu, wadda tuni suka fuskanci matsalar diflomasiyya. 'Yan tawayen M23 sun kai hari kan sojojin Afirka ta Kudu da aka tura Congo domin wanzar da zaman lafiya a ƙasar. Ƙasar ta rasa sojoji 13 ne a rikicin, kuma Pretoria ta ce duk wani hari da aka sake kaiwa za a yi masa kallon takalar yaƙi da Rwanda ke yi. Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce dakarunsa za su ci gaba da zama a Congo domin wanzar da zaman lafiya. Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya mayar da martani inda ya ce zai tunkari Afirka ta Kudu idan har aka samu saɓani, kuma ya ce bai kamata Ramaphosa ya zama mai wanzar da zaman lafiya ba.
Is also there pretending to be playing a peacemaker role.
Yana yin kama da yana taka rawar samar da zaman lafiya bayan kuma yana da rundunar da suke yin yaƙi. Kuma Rundunar Dimokuraɗiyya don 'Yancin Rwanda, wato FDLR, tana yaƙar M23 bisa umarnin gwamnatin Congo. Waɗannan mutane ne waɗanda bai kamata su kasance a Congo ba. Sun fito ne daga Rwanda ko kuma M23 ba 'yan Rwanda ba ne.
Ƙasar Rwanda ta kare goyon bayan da take baiwa 'yan tawayen M23 ƙarƙashin jagorancin Tutsi, inda ta yi Allah wadai da sukar ƙasashen duniya. Ta ce babbar manufarta ita ce kawar da mayaƙan da ke da alaƙa da kisan kiyashin da aka yi a ƙasar a shekarar 1994, wanda ta ce Congo ta goyi bayansa. Sai dai kuma ana zargin Rwanda da neman cin riba da yankin gabashin na Congo wanda ke da arzikin ma'adanai da ake amfani da shi a cikin na'urorin fasaha na duniya. Kamfanonin fasaha na duniya kamar Apple su ma an janyo su cikin rikicin. Kamfanin Apple na fuskantar bincike a Faransa da Belgium yayin da Congo ke zarginsa da amfani da ma'adananta a yayin rikicin. An dai yi zargin cewa ana kai ɗimbin ma'adanai da 'yan tawaye ke iko da su zuwa makwabciyar ƙasar Rwanda, kuma daga ƙarshe a shigar da su cikin wayoyi da kwamfutoci. Rwanda ta musanta sayar da duk wani ma'adanai ga kamfanin Apple. Yaƙin da aka kwashe shekaru gwammai ana gwabzawa ya bar ƙasar ta Congo da ke da tarin arzikin ma'adanai cikin manyan ƙasashen Afirka da ke fama da matsanancin talauci a duniya. Ana kuma kallon sojojin Congo ba su da ƙwarewa sosai kuma ba su da kayan aiki da za su gwabza da 'yan tawayen M23 haɗi da dakaran Rwanda.